Akwai abubuwa da nake da su da nake so in faɗa kamar haka. Na farko, maganar abin da ya shafi 'yan daba ko 'yan sara suka ko masu kashe mutane su ƙwace musu waya. Idan aka kalli abin da ke tafiya yanzu a Kano, wanda haɗe da gwamnatin ita jihar Kano da kuma kwamishinan 'yan sanda, wanda farko ya zo ya fara yin abin, mutane suna ganin kamar wasa, kamar shiririta, kamar abin ba zai yi tasiri ba. Ya zo ya haɗa wasan ƙwallo tsakanin ɓangaren su 'yan daba ɗin, ya gayyace su, da kuma wato ɓangaren su 'yan sanda da 'yan daba ɗin. Wannan daga wannan matakin ya fara. An samu wani adadi mai yawa a matakin farko wanda suka zo suka ajiye makamai, suka ce sun tuba daga wannan harka ta dabanci ɗin, wanda aka ba su horo a ƙarƙashin ita hukumar 'yan sanda, wanda za su taimaka musu don magance ɓannar da ke cikin wato gari. Wanda suke bibiyar social media ko a yau, za ga akwai mutum ɗaya in ka gan shi za ka rena shi, a ƙarƙashinsa da yadda zai tuba sai da ya jawo mutum sun kai 40 wanda suka zo suka ce sun tuba, sun ajiye makaman da rigingimu da ake tsakanin wannan unguwa da kuma wannan wato unguwa. Da wannan za ku fahimci ba kowane mataki na ƙarfi ba ne yake amfani, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wasulhu khair. To akwai abin da ta hanyar lalama wani lokaci ake bin sa a warware matsala, ba ta hanyar rigima ba. So wannan shi yasa ko ga muka ce a kasa 'yan bindigan nan gida biyu: wanda suka yadda a yi sulhu, a yi sulhu da su; wanda sulhu ba zai gyara matsalarsu ba, sai ɗaya matakin. Allah ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wasu mutane sun mana muguwar fahimta, in ma ya zamanto da jahilci ko kuma da san zuciya. Dama ka san dan adam haka Allah yi shi, yace innahu kana zaluman jahula, azzalimi ne, jahili ne, ko bai san abu ba, bai yadda bai sani bai ta rigima da kai, ko ya sani ya gane amma san zuciya ya sa ba zai sallama maka akan abun ba. Wannan shi jiya da muka saka murya ta wani bandit da wasu suka ɗauki matar wani, sai na ga wasu na cewa wai irin waɗannan ne kuke cewa ai musu kaza. Su ba su fahimci me muke nufi ba. Duk wanda ɓannarsa ta bayyana, tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina khasima, duk mutumin da yake maɓannaci ne kada kai husuma gurin kare shi, kada kai. Yanzu nan kafin mu fara karatun nan za ku ji ina buga waya akan wasu abubuwa da ke faruwa. Wanda ya tabbata maɓannaci ne, ka ɗaure masa gindi, ɓanna ne. Ka kuma hukunta laifin wani da wanda bai yi ɓannan ba da matsayin maɓannaci, shi ma ɓanna ne. Matsala ce guda nawa? Guda biyu. Yin hukunci cewa duk wani bafulatani ɗan ta'adda ne, da an gan shi a kashe shi, ɓanna ne. Wannan shine abin da mutane muke so su gane a fahimta. Amma lokacin da kake ƙoƙarin cewa a ware waɗanda ba su yi laifi ba, a tantance wanda ya tabbata ya yi laifin, a ɗaukan mai mataki, wani sai ya ɗauka kana nufin da mai laifin da mara laifin duk a ƙyale su. Wani abin da yake ɗauka kenan. To wannan yana ciki. Da haka akwai buƙatar kwamishinonin 'yan sanda a jihohi. Dama mu a nan jihar Kaduna, CP Garba Musa Yusuf yana ƙoƙari, Musa Yusuf Garba yana ƙoƙari kamar yadda muka faɗa, har masallaci yake bibiya, masallatan ahli sunna da 'yan ɗariƙa, ya cire yunifom ɗin ɗan sanda ya gabatar da abin da zai iya gabatarwa a matsayin nasiha da jan hankali da tunatar da iyaye ga nauyin da Allah ya ɗora musu akan 'ya'yansu. To irin wannan tsari da kwamishinan 'yan sanda ya bi haɗe da gwamnatin jihar Kano, ta akwai buƙatar, ai na san a cikin garuruwan mu a arewa babu garin da bai fama da wannan matsala. Kaga akwai buƙatar abu irin wannan matakan don magance wannan matsalar.
Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda nake faɗa, ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu. Ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana. Shi yasa nake faɗa cewa a'udhu billahi min husumatin, ina roƙon Allah ya tsare daga husumar da ta suddu babal insafi, wacce za ta toshe min ƙofar in kima wani adalci sanda na saba da shi, sannan wata suddu an jamilil awsafi, wacce za ta toshe ni ta sa in sauka daga ɗabi'a mai kyau. Wallahi malam, faɗar gaskiya a yanayin nan guda biyu yana da wahala sai wanda Allah ya masa tawfiki. Saboda haka ita daidai tana nan a matsayinta na daidai duk wanda ya yi ta, kuskure kuma tana nan a matsayinta na daidai na kuskure duk wanda ya yi ta. Ku duba ku gani fa, korar manzon Allah aka yi a garin Makka, garin da aka haife shi. Ya zo zai shiga garin shekarar Hudaybiya, aka ce ba zai shiga ba, kuma ya yadda an hana shi ba zai shiga ba. Amma da ya zo ya samu nasara a kansu, Allah sai yana ce masa wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kin wasu mutane da suka hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma kada ya sa ku ku ki bin dokar Allah. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. To duk shugaban da ya abin kirki, inda ya kirkin ana tare, inda ya abin da ba na kirki ba to ba za mu taimaka masa akan banna ba. Shi kuma ɗan jam'iyya ba ruwansa, in yana wata jam'iyya to abin da shugaban sa yi daga alifin zuwa ya'un daidai ne. Mu kuma ba haka muke ba, a'a, abin da yayi na daidai na daidai muna tare da shi, na kuskuren kuma kowa ya ba ma tare da shi. Wannan kenan. A ƙarƙashin wannan dole ka jinjina wa gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin wannan ƙoƙarin da take, saboda duk ƙoƙarin da zai yi shi kwamishinan 'yan sanda in bai samu gudunmawa daga gwamnatin jihar Kano ba bai yi ba. Magana ta kusa da ƙarshe shine maganar da shi ita gwamnatin jihar Kano ta ɗauko a yanzu. Ku duba ku gani, abin da bai kamata mu siyasantar da shi ba, wallahi sai ya koma siyasa. Kun san kwanan nan ɗalibai da ake maganin an ɗibi mutum 1,001 wanda za a kai su ƙasashen waje su yi karatu. Sai ga wani gwamna daga cikin gwamnoni wai yana cewa wai an ɓata kuɗi, wai wannan kuɗin da aka ɗiba aka kai ɗalibai waje su yi karatu, wai in a Najeriya ne wai kowane kuɗin mutum ɗaya ɗalibi 50 ya isa su yi karatu, wai a Najeriya ana da isassun makarantu. Shi fa wannan gwamnan da yake wannan maganan fa 'ya'yan shi fa ba fa a Najeriya suka yi karatu ba. Sai na fahimci to ko dai baƙin ciki yake yi ne yadda 'ya'yansu suka taka suka hau jirgi suka tafi karatu, yau a ce ga ɗan talaka shi ma ya hau jirgi ya tafi karatu. Eh, ku duba ba ku gani, jami'o'in da a Najeriya sai a yi wata 8 suna rufe ana yajin aiki. Eh, na rantse da Allah ko ni nake da dama duk wanda yake da alaka da ni ba zai karatu a ƙasar nan ba. Yanzu ku duba ɗan gidan Malam Nasiru El Rufa'i da yake ba a Najeriya ya karatu ba, a Amerika ya karatu. Dan Allah da ya tashi kwanan nan a majalisa ya kawo motion, da gaske in yana magana ka gane cewa ya karatu ko baka gane ba? Shi kanshi shugaban majalisan ya gane cewa ya fa san abin da yake, saboda ya yi karatu, ba a jami'ar gida ya karatu ba. Saboda bala'i, karatun da za ka yi shekara 4 ka gama da sabis shekara 5, sai a shekara 8 ba ka gama ba. Da an fara karatu sai a daka buhu 1.5 na yaji sai an shanye shi kafin a dawo. Haka fa ake yi fa. To sai ga shi wannan abin da su Kwankwaso suka yi da shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf, a cire maganan siyasa, abu ne na kirki, kuma yana daga cikin mizar shi Kwankwaso da ragowar 'yan siyasa a arewacin Najeriya. Yanzu dan Allah da ya ɗibi ɗalibai 1000 aka ce an kai su ƙasar waje su yi karatu, eh, inda za a samu koda a ce bai kai dubun ba, kowace jiha a samu wasu su kwatanta irin wannan 500 500, kuma a ce 'ya'yan talakawa ne aka ɗiba, don Allah an taimaki mutane ko ba a taimake su ba? To sai ga shi ya an sake ɗauko maganan cewa za a ɗauki mutum 100 wanda suka haddace ƙur'ani.
Wanda ba su yi firamare ba, ba su yi mai ba, yaya za a yi tunda suna da asasi na Ƙur'ani, ta wace hanya za a samun musu da boko da kaza da kaza da kaza? Don Allah, wannan ba abin alheri ba ne? Ya kamata ya zama abin suka? Saboda haka wannan abin da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi da shi Kwankwaso suka yi, wala muna musu addu'a da fatan alheri, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya karfafe su su ci gaba da yin irin wannan aikin alheri na taimakon mutane. Mu mun faɗa mun ce duk inda mutum yi alheri, kowaye wa, in dai al'umman nan yi ma alherin, ya shafe mu. Kamar yadda muke jin cewa duk inda aka yi wani abu na tsiya, a yanzu ba haka bane, maganar tsaron nan ba sai in ja baki na in shiru ba, ya shafe ni ne. Amma tunda ina cikin al'umma, ina jin cewa duk lokacin da ba ta zaune lafiya, rashin zaman lafiyanta ni ma ya shafe ni. A shine dalilin da yasa muke magana. Saboda haka wannan abin da suka yi abu ne na kirki, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Ina ba mutane shawara, dan Allah mu daina siyasantar da abin da bai kamata a siyasantar da shi ba. Kuma 'yan siyasan mu, idan wani ya zo ya gina wani abu na alkhairi ya tafi, in ya zo ka ɗora daga inda ya tsaya. Wallahi in ba haka ba, ba za mu iya ciyar da al'umman nan gaba ba. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, jiya na yi magana a wajen karatunmu na Ashifa akan matsalar tsaro. Daga ƙarshe, abin da nake so in yi kira akan shi akan wannan, hanyoyin da gwamnati za ta bi ta magance tsaro suna da yawa, ba method ɗaya ba ne. Cikin binciken da muka yi, daga cikin matsalolin tsaron da idan gwamnati ba ta ɗauke su ba, na rantse da girman Allah ƙarya ake kuma za a magance tsaron nan ba. Da labarin tambaye ku, tun da aka fara maganan bandit, kun taɓa ganin wani kwamandan su ƙwaya ɗaya da aka ce an kai kanshi an kamo shi? Buharin daji da ya mutu, ba jami'an tsaro ba ne suka kamo shi, rigima suka yi tsakaninsu, wani ya kashe shi. In akwai wani wanda ya san wani bandit ƙwaya ɗaya wanda yake komanda ne nasu, tun da aka fara fitinan nan jami'an tsaro ne suka yi aiki har suka kai kanshi suka kamo shi ko suka kashe shi, dan Allah in akwai wanda ya san ƙwaya ɗaya wanda yake shahararre, dan Allah ku faɗa mana ƙwaya ɗaya. A faɗa mana ƙwaya ɗaya. Abin da ya sa na kawo wannan maganan, wa'annan bandit ɗin kwamandodinsu, duk wanda ka gani ko mafi yawanci a cikinsu, wallahi wasu malaman tsubba ne, wasu matsafa suke ba su sihirin da yanzu akwai wanda a cikinsu ba kunkuru za a tura mai irin waɗannan motocin na yaƙi na sulke ba, in an je da sojan da motar ta yaƙi ba za ta tashi ba. Kana ji kana gani, kana jami'in tsaro, ga motar yaƙi tanka ka turo ka harba ta ƙi tashi, ga bindiga a hannunka ka harba ta ƙi tashi, haka za a zo a kama ka a yanka ka. Haka yake faɗa. Kuma ya ce sun turo ya ƙona, kuma ya ce ɗaya na nan a ƙofar gidan shi, kuma ya ce ya rantse da Allah sojojin ba sai su zo su ɗauka ba, sai in shi ya ce a zo a ɗauka. Kuma suwaye suke ba da wannan sa'a? Yanzu abin da ba ku sani ba, kun ganin dajin Birnin Gwari, kun san akwai Boko Haram a wajen nan? Ansaru. Sauƙin ma fa da aka samu fa shine fa rigima ce tsakanin su Fulanin dajin da Ansaru. Shine dalilin da yasa ai wannan jirgin da aka tare a nan, ko ga an abin nan ɗin shi, ai 'yan Boko Haram ne suka tare jirgin, ai Ansaru ne, ba Fulanin daji ba ne, ai 'yan Boko Haram ne suka ɗauki mutane ai. To dan Allah, idan a ce babanka ne ko wanka ko wani naka, an ce an tura shi yaƙi, abin da ya dogara da shi shine bindiga, ya harba ta ƙi tashi, kana kallo a ce an kama shi ƙiƙiƙi an yanka, ya za ka ne? So in gwamnati da gaske take, cikin shawarar da muke bayarwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ta yi doka akan yan bindigan nan, wallahi sai ta yi doka akan duk wani matsafi da malamin tsubba a ƙasar nan, in tana so fitinan nan ta ƙare. Amma in ba haka ba, A tura jami'in tsaro daji a bashi makamai, in an je makamin ba zai aiki ba saboda wani matsiyaci a cikin gari ya bashi sihiri. To me amfanin gwamnati ta ci gaba da siyan makami tana ba su a lokacin da makamin bashi da ainihin wato amfani? Wannan yana daga ciki. Mu shawara muke bayarwa, kuma wannan haƙiƙa ce da kowa ya san tana faruwa. Yanzu shekaran jiya nan muke magana da wani jami'in tsaro, wannan Kacalla Ali da ya je Zamfara ya ɗibi 'yan matan nan, ya ce mun billahi lazi la ilaha illa huwa, duk sanda aka tura mai jami'an soja sai ya kashe 20, 30, ya ƙwace makaman. Ka san bala'in da zai ci soja 20, 30. Yanzu lokacin da Dogo Gide zai je makarantar 'yan mata da ke jihar Kebbi ta Yawuri, kafin ya je fa sai da ya sanar zai je. Kuma da ya tashi zuwa, ba wai shi ya jagoranta da kanshi ba fa, wani sukwatin ya tura sai ce su je. Da yake ya sanar zai zo, sai da aka turo moful sama da 20 makarantar. Amma kowa ya san da ya to ba wanda ya sha, sai da ya gama da kowa sannan ya ɗibi 'yan matan ya tafi. Ka san bala'in da zai ci moful, ɗan sandan kwantar da tarzoma sama da mutum 20 lokaci ɗaya, bala'i ne ko ka san ba na wasa ba kuwa. To wannan jirgin yanzu da aka ɓaro, ai abin da ya faru, shi wannan Kacalla Ali shi ne da sojoji suka je ya kashe na kashewa, ya ƙwace makaman, sai aka tura jirgin yaƙi ya je ɗibo su wayanda aka kashe. Daga nan shi kuma wancan sai ya ga jirgin yaƙi ƙasa-ƙasa, sai ɓaro jirgin, sai aka haɗa ba wancan ba wannan. So shi yasa jiya na faɗa na ce da wanda kuke ganin suna cewa a yi sulhu da wanda suka ce a aiki, duk manufar guda ne, ya za a samu zaman lafiya. Mu shine abin da ke gabanmu. Muka ce kamar wuta ce ta kama a gida, wasu na cewa a ɗibo ruwan rijiya da ruwan da ke kusa a zuba ma wuta, wasu na cewa a je a kira fire service su zo. Da wanda suka ce a kira fire da wanda suka fara ɗibo ruwan rijiya da na ina da na ina, daladin bai manufarsu. Kuma babban matsalar shine wanda suke yaƙin, wanda za ka ba su ce su je su yi, ba da gaske suke yi ba. Ya ce yanzu misali, yanzu idan akwai 'yan ta'adda mutum 300 a guri, ya ce a ƙa'ida idan za a tura, in an ji labari adadinsu ya kai mutum 300 a guri, ya kamata a tura musu ƙaranci soja guda 1000 ne. Ya ce amma sanda za a ce akwai 'yan bindiga a guri mutum 300 ko 1000, ya ce ka ɗauki sojoji guda 100 ka tura, ka ce zai su magance matsalar mutum 1000 ɗin can, ya ce wallahi da gangan tura su aka yi a hallaka su, don ba yadda za su yi da su. Saboda teyu lokacin da aka tura su, ƙarfin makamin wancan ya fi na wannan, sannan ga kuma adadin ya fi wannan. Saboda haka daga ciki in ana so a magance matsalar da gaske za a yi, duk inda aka ce akwai su, yawan su ya kai mutum 1000, a tura mutum 10,000 a gani mana, ko kuwa? Amma ta yaya za a ce akwai mutum 1000 a guri, ka ɗauki mutum 100, 200 ka tura, ka ce zai su fuskanci mutum 1000? Ko a yaƙin musulunci ba haka Allah ya ce ba? Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa, in yakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mai wa in yakum minkum mi'atun yaglibu mai. Shi yasa malamai suka ce in ku 1000 ne kuka fita za ku buga da makiya su 2000 ne, ba lokacin ba ne kowane mutum ɗaya zai buga da mutum 2000. Suka ce in ya kai 3000 ba tsoro ba ne in kun gudu kun dawo, ba ku saba ma Allah ba, a dawo a sake shirin yadda za a koma yawwa, ko kuwa? Yau wannan shine. Allah ya sa madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mun an gane abin da muke faɗa. Mu tafi littafi.